Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya. A cikin wannan bidiyo insha Allahu zan nuna muku hanyar da za ku bi domin ku dawo da dukkanin wasu hotuna ko bidiyo wanda kuka taɓa goge a wayarku ba tare da application ba. Wato kamar yadda aka sani, wani lokacin ana samun matsala, ka goge wasu hotuna sai daga baya ko bidiyo, sai kuma daga baya ka zo ka dinga da na sanin gogewa. To ta wannan hanyar, ko in ce a wannan bidiyo, zan nuna muku hanyar da za ku bi domin ku dawo da wannan hotuna da wannan kuma bidiyo da kuka goge cikin sauƙi ba tare da kun yi amfani da application ba. Wanda wannan hanya za ta taimaka sosai da sosai wajen dawo da dukkanin wasu hotuna ko bidiyo. Amma kafin mu fara nuna muku yadda za ku yi, idan kai sabon zuwa ne baka yi subscribe ba, ka danna alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa. Idan kuma ka yi subscribe, to ka yi like na wannan bidiyo kuma a yi sharing ɗinsa domin wasu amfana. Yanda abin yake shine, da farko, amma a wayar Android kaɗai yake aiki wannan hanyar kenan. Da farko ka shiga file manager na wayarka kamar dai yadda kuke gani haka za ka shiga. To sai ku je ku kun san a file manager akwai wajen da ake akwai settings a cikinta, wanda a nan ne za ku buɗe abin da kuka ɓoye. In abu a ɓoye yake, za ta muku showing dai na folderin da suke a ɓoye. So sai ku taɓa wannan alamar setting ɗin. Wasu kuma za su ga wajen ba irin wannan ba ne. Yanda dai ku yi ku shiga setting dai, kowace waya dai da yanayin yanda wajen ta yake kenan. Sai ku taɓa setting nan. Idan kun taɓa, za ku ga show hidden files, wato ta bayyana muku files ɗin da suke a ɓoye. Kun san ita Android yawanci akwai wasu files da suke a ɓoye. So sai kun taɓa nan sannan za ku ga wajen ya ɓoye. Ko kuma idan kuka samu file ko folder kuka mata dot a bayanta, ita ma ku ga ta ɓace. To yanda ku dawo da ita, dole kun yi amfani da wannan. Da haka kawai sai ku taɓa wannan alamar, sai ku yi haka. Da kun yi haka, to kun yi showing na folder da take a ɓoye. To sai ku komo, sai ku je ku kan phone ɗinku, amma dole sai phone gaskiya. Sai ku je phone, kayan da suke phone a nan za ku gani, wato waya. Sai ku zo sai ku taɓa kan phone. Idan kun taɓa, to sai ku duba folder mai suna wannan dot trash bin, ga ta nan kuna ganin ta, sai ku danna kamar haka. Idan kun danna, to za ku ganta a haka, saboda yanzu babu abubuwa a cikinta, ban goge abubuwan da za su dawo cikinta ba. So idan ma ba ku ganta ba, sai ku yi searching. Wannan dai shine sunan nata, akwai dot, akwai trash bin. In kun yi searching za ku ganta. To yanzu dan na nuna muku yadda abin yake shine, zan je gallery na in goge hotuna da kuma bidiyo, sannan sai in dawo nan sai ku ga yadda abin zai kasance. Da haka yanzu gashi na dawo, na zo na shiga gallery na waya. Saboda haka zan jira gallery na ya ɗan gama buɗewa, saboda akwai lodi sosai, shi yasa lokacin yake ɗan nauyi, ko yanzu ma in ce yake nauyi. To gashi dai kamar yadda kuke gani. To misali na shiga all photos ɗin nan, na shiga, so ya buɗe. Yanzu ga hotuna nan da kuke gani da kuma bidiyoyi da sauransu. Saboda haka zan goge wasu daga ciki. Gashi na goge wannan hoto, bari nemo shi ma kamar bidiyo. Nan ma ga wani bidiyo shi ma na goge. Ga wani, duka ga su nan dai abubuwa daban-daban na goge su. Ina so zan goge da bidiyo ma kuma a ciki. Yanzu gashi haka na yi delete. So na yi delete ɗinsa. Yanzu idan na koma can file manager na, sai na shiga wannan folder ta dot bin, to zan gani. Kun ga ga dukkan abubuwan nan da na goge, ga su nan. Kun ga ga su nan. Idan ka buɗe wannan, gashi nan, duka dai kun gan su dai a can. Kun ga yadda in goge su kuma suka dawo nan. To ba su taɓa barin nan ba har sai sun yi kwana 30, sannan za su bar wannan waje. Saboda haka idan ka tashi za ka iya marking ɗinsu haka, sai kuma ka maida su wata folder da kake so. Shikenan, ka tseratar da su. Kaga kenan ko da ka goge wasu hotuna, muddin ka dawo ka buɗe folder da suke a ɓoye, ka nemo wannan dot trash bin ɗin nan, to tabbas za ka ga hoton da ka goge, in dai daga gallery aka goge su. Ko da suna kan memory ne ma, in dai ta gallery aka goge su, to za ka gan su kuwa tabbas. To wannan shine hanyar da za ku bi domin ku goge dukkanin wasu hotuna, ko in ce ku dawo da dukkanin wasu hotuna ko videos da aka goge akan wayar ku cikin sauƙi ba tare da kun yi amfani da application ba. To Allah ya ba da sa'a, kada a manta a yi sharing ɗinsa domin wasu su amfana. Na gode.